Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ke Alkhairi Ce, na marubuciya Khadija Jamil, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Tausayi. A baya mun tsaya ne a inda tsayawa faɗa muku haɗuwar falon da tsaruwarsa ɓata lokaci ne, kawai sai wanda ya gani. Shatu da Mama Binta da Malam 'yan kallo suka koma, ji suke kamar aljanna suka shigo. Abin sha aka kawo Taslima ƙanwar Shirem ce ta zuba musu a kwaf. Bayan sun sha, abban su Shirem ya ciro waya. Number Shirem yake kira wanda na ga ya rubuta "My lovely son" a kan number. Kamfani ne suka basa tabbacin number a kashe yake. Ya ce, "Taslim, tashi ki dubo min yayanku, ko yana ɗakinsa." Taslima ta miƙe, saman bene na ga ya nufa, yana gama ya yi step ɗin na ga ya yi hannunsa na hagu. Ɗakuna biyu na gani a jere, na farko na ga ya nufa yana ƙwanƙwasawa. Kwance yake kan makeken gadonsa wanda aka lailaye shi da bedsheet. Ɗakin sai tashin ƙamshi yake. Yana ji ana bugawa, bai da niyyar tashi bare kuma buɗewa. Taslim ne ya gaji da bugawa ya ce, "Abba ke kiranka. In kana ciki ya ce kar ya zo ya same ka." Mintuna 2 Taslim a tsaye, Shirem shiru bai buɗe ba. Taslim juyawa ya yi ƙasa, yana isa falo ya ce, "Abba, ina ga baya." Ganin Shirem a tsaye a gefensa idanunsa jajir ya sa shi haɗiye maganar. Shirem bai ce uffam ba, ya nemi waje ya zauna. Taslim ma zama ya yi. Abba ya ce, "Ka tashi ka je ka yi alwala ka zo mu tafi masallacin Juma'a." Fita ya yi, Abba da Malam ma suka fita har farfajiyar gidan. Sun sami Shirem har ya fara alwala a bakin famfo. Taslim ne ya biyo su da ruwa a buta guda biyu. Suka yi alwala, shi ma Taslim a bakin famfo ya yi, suka hau mota suka yi cikin gari. Shirem ne ya tuƙa su. Har masallacin Daurawa da ke unguwar Jeka da Fari suka yi sallah. Tunda suka taho har suka koma Shirem bai yi magana ba. Sun samu su Mama Binta sun yi sallah har sun fara cin abinci, su ma da suka dawo zama suka yi aka ci da su. Banda Shirem da ke zaune kai a ƙasa. Abba ne ya masa magana a kan ya ci abinci. Girgiza kai ya yi alamar a'a, sun gama cin abincin suka koma falon. Abba ne ya buɗe taro da addu'a da gode wa Allah bisa auren da aka ɗaura na Aisha wato Shatu da Aliyu wato Shirem. Sannan ya ɗaura da cewa, "Shirem, yanzun ka zama mai nauyi a kanka. Yanzun ba kamar da ba ne. Cinta, shanta, tufafinta, maganinta, biya mata buƙatar aure, duk yana kanka. Kuma ya zama wajibi ka sauke. In ka zalunce ta, Allah na ganin ka saboda amana ce gare ka. Ko da ba ka son ta, tunda ka amince da aurenta, to dole ka sauke haƙƙinta na matarka." Sannan ya ce, Shatu ta amsa da na'am baba. Ya ce wannan, ya nuna Shirem da yatsa, shi ne mijinki. Ki masa biyayya, duk abin da yake so ki masa. In ya ce ba ya son abu ki bari. In ya ce kin masa laifi ki ba shi haƙuri. Yayanki ne kuma mijinki. Shirem tun da ya zauna kansa a ƙasa yake bai ɗago ba. Ita kuma Shatu murmushi take ta yi tana tunani kala-kala a ranta. Abban Shirem ne ya katse mata tunani da cewa, "Yanzu matarka a ɗakinka za ta kwana. Nan da sati ɗaya kuma ka gyara gidanka na Federal Low Cost ku koma." Shirem da ko ɗaga kai bai yi ba bare ya ba da amsa, Abba ya ce, "Shirem, ba da kai nake magana ba ne?" Shirem yana buɗe baki zai yi magana sai bakinsa ya sarƙe. Maganar ta gagara fitowa. Abba ya fahimci hakan don ya san ɗan nasa ya ci sunan Aliyu wajen zuciya. Abban Shirem ne ya ce, "Malam, yanzu zan bi ku na je na ga garin naku ni da Taslim. Sannan ba na buƙatar komai a wajen ku, ni zan mata komai da uba yake yi wa ‘ya." Godiya su Malam suka ringa ma Alhaji, duk da zuciyarsu na fargabar akan abin da Aliyu yake. Ya ce ya amince amma ba su ga alamar amincewar ba. Malam ya ce, "Duk abin da zan faɗa ka riga da ka faɗa, sai dai fatan alkhairi." Maman Shirem dai na zaune bata ce komai ba, ita duk abin da mijinta ya zartar ya mata ko da ba ra'ayinta ba ne. Abba ya ce, "Shirem, za ka je ne?" Girgiza kansa ya yi alamar a'a. Ya ce, "To Allah ya muku albarka Malam, ku tashi mu wuce kar dare ya yi."
Tashi suka yi za su tafi, suna sallama Shatu ta ɓarke da kuka, ta rungume mamarta. Kuka take sosai, tana son zama da iyayenta, sannan tana son zama da hammanta, wato Shirem. Haka aka ringa ba ta haƙuri, mamar Shirem da ke ta bata baki da cewa ni ma mahaifiya ce gare ki, ki yi haƙuri. Shirem ko a kwalar rigarsa ya haye sama abinsa. Haka suka tafi. Misalin ƙarfe 5:30 suka isa gidan. Yayan baban Shatu suka sauka, amma sun masa bayani ya amince, sannan ya jinjina wa Alhaji Ibrahim da irin namijin ƙoƙarinsa. Ya musu fatan alkhairi. Abban su Shirem ya musu 19 na arziki, sannan ya ba su lambarsa da kuma sabuwar waya, sun masa godiya. Ƙarfe 8:45 Abban su Shirem ya shigo gari. Bai zarce ko'ina ba sai anguwar Nayi Nawa. Can ciki ya yi fakin a ƙofar wani gida wanda ba kowa yake ganin gidan ba sai ɗan ƙungiyar asiri. To me ya kawo Abban su Shirem gidan nan? Gida ne mai sashi-sashi. Shiga ya yi bai tsaya ko'ina ba sai ƙofar wani ɗan ƙaramin ɗaki. Yana buɗe ɗakin wani mutum na gani kamar bil'adama kamar dodo. Mutumin ne ya daka wa Abban su Shirem tsawa da ƙarfi ya ce, "Kar ka ƙaraso domin dodo na fushi da kai. Ƙungiya ba za ta lamunci wasa da hankalinta da kake ba." Abban su Shirem ne jiki na rawa ya ce, "Dodanniya, ku yi haƙuri, komai ya kusan zuwa ƙarshe." Dodonniyar ta kwashe da dariya ya ce, "Ƙungiya ba ta san haƙuri ba. Kai lokacin da kake kuɗi da jinin wasu ka san da haƙuri ne? Tsawon wata 8 muna buƙatar abu a wajenka domin ci gaban ƙungiyarmu amma ka hana mu. Muddin baka ba mu abin da muke so nan da ƙarshen shekarar nan ba, za mu kashe ka mu yi amfani da jininka. Sannan ɗauko wa ƙungiya abin da take so." Jikin Abban su Shirem na rawa ya ce, "Don Allah." Dodonniyar ta daka masa tsawa da cewa, "Kar ka sake kira mana Allah a nan. Shaiɗanu kawai muka sani don su ne masu taimakonmu." Abban su Shirem ya ce, "Ina dai jinin Shirem kuke buƙata, to kun samu, kafin nan da ƙarshen shekara ma zan kawo." Dodonniyar ta ce, "Da ka ceci jinin." Abban Shirem rufe ƙofar ya yi, wani fat na ga ya shiga. Bisa na yi a baya, ina shiga na ga wasu mutane suna fincikar naman jariri da ke motsi suna cin namarsa, bakinsu dumu-dumu da jini. Abban Shirem ko a jikinsa gani na ya lanƙwasa ya tsotsi biyu na hannun hagunsa. Su ma na ga sun mayar masa da haka, ashe wai hakan gaisuwar ƙungiyarsu ne. Shi ma abban su Shirem naman jaririn ya fara ja yana ci, da haka har suka cinye naman jariri guda. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Moscow," sunan da suke kiran abban Shirem da shi kenan a ƙungiyar. "Ka ƙi ba mu jinin wannan yaron bayan ka san dodanniya ta ce in dai aka samu jinin ɗanka ba ƙaramin arziki mutanen ƙungiyar za mu yi ba." Abban su Shirem ya ce, "Kar ka damu boss, kun kusa samun sa." Wanda aka kira da boss ne ya ce, "In ba za ka iya ba ne mu taimaka ma." Abban Shirem ya ce, "Ban fara aiki a kansa ba ma ai." Wani ƙwarya Abban su Shirem ya ɗauko da ke cike da jinin bil'adama. Kafawa ya yi a bakinsa sanda ya kusa kai rabin ƙwaryar sannan ya ajiye ƙwaryar. Boss ne ya ce, "Ka san har da jinin ɗan maƙwabcinka kake sha?" Abban Shirem ya ce, "Ni coke na sha." Bai bar gidan ba sai ƙarfe 1 gida ba su neme sa ba, inda sabo sun saba, don wata ran ma sai ƙarfe 2 yake dawowa. Sai yanzu yake da na sanin aurawa Shirem Shatu. Da ya bar Shirem ya auri wacce yake so wadda ta kai haihuwa, don wataƙil kafin Shirem ya mutu ta samu ciki. Kuma a yau ya ƙudiri niyyar fara aiki a kan Shirem domin miƙa wa ƙungiya jininsa. Ɗakin Shirem Momi ta kai Shatu saboda cika umarnin mijinta. Shatu tana kwance kan kafet, shi kuma yana saman gado a kwance. Duka bacci ya ɗauke su, kowa da saƙe-saƙe ya kwanta a ransa. Ƙarfe 2:30 Shatu na kwance ta yi mafarkin kare da kuraye sun biyo Shirem. Karen da wuƙa a bakinsa, Shirem gudu yake sosai. Amma ya rasa mai taimakonsa. Daidai lokacin da karen ya yi sufa zai hau kan wuyan Shirem, Shatu ta kwaɗa ihu mai ƙara wanda ya yi sanadiyyar farkawar Shirem daga barci. Da sauri ta miƙe tana, "Kar ku kashe min ɗan gayuna, wayyo Allah hammana." Ta kai dubanta yadda Shirem ke kwance, mutum ta gani a juye sanye da jajayen kaya. Nuna gurin take da yatsa ta ce, "Ham." Bata kai ƙarshe ba lu ta zube ƙasa sumammiya domin abin da ta gani ya tsorata ta duk da bata ga fuskar waye ba ne. Abban Shirem ɓacewa ya yi a wajen. Ran Shirem ya kai matuƙar ɓaci saboda shi bai ga abin da Shatu ta gani ba.
Tsaki ya ja ya ce, ya za a yi a kawo min yarinyar nan ta zo tana min ihu cikin dare, wallahi ba zai yiwu ba. Komawa ya yi ya kwanta, amma zuciyarsa ta ƙi amincewa da ya bar Shatu a sume. Tunda ya ga sanda ta zube ƙasa, da alama kuma suma ta yi. Tashi ya ɗauko gorar ruwa a firiji, daga tsaye ya sheƙa mata. Cikin firgici ta farka. Ganin Shirem a kanta ya sa ta sauke numfashi ganin ta farfaɗo. Shirem ya ajiye gorar ruwa a kan firiji ya koma ya kwanta. Shatu har aka fara kiraye-kirayen sallar asuba ba ta yi bacci ba. Tunani take ko a mafarki ta ga wannan mutumin sai Allah. Haka bacci ya sace ta. Abban Shirem kuma yana ta Safa da Marwa a ɗaki da mamakin faɗuwar da yarinyar ta yi. To ko ta gansa ne? Ba shi da mai ba sa amsa sai Shatu, amma ba zai iya tunkarar ta ba. Ba ta fi minti 15 da bacci ba Shirem ya farka, don ji ana shirin shiga sallah. Da sauri ya miƙe ya toilet, alwala ya fita. Shatu ma ta farka saboda sallar da ta ji ana yi. Toilet ta shiga amma ta rasa yadda za ta yi ta alwala. Ta taɓa nan ta taɓa nan har ta murɗa famfon da ke bayin. Sha ta ga ruwa ya zubo. Murmushi ta yi ta ce, ashe ni ma 'yar birni ce. Sunkuyawa ta yi ta yi alwala a bakin famfon, amma kafin ta gama duk ta jiƙa jikinta. Fitowa ta yi ta ga darduma a ajiye a kan bedside. Shimfiɗawa ta yi ta sa hijabin sallah ta tayar. Shirem sun idar tare suka fito da abbansa. Gaishe sa ya yi ba annuri a fuskarsa. Abba ya ce, "Ango, saki fuskar mana." Tare suka jero har ciki. Abba ya yi ɗakinsa, shi ma Shirem ɗakinsa ya yi. Ya same ta zaune kan sallaya. Bai bi ta kanta ba ya haye saman gadon. Tashi ta yi ta je ta rusuna ta ce, "Hamma, ina kwana?" Shirem yi ya yi kamar bai ji ta ba. Ƙara nanatawa ta yi har sau uku bai kula ta ba. Tashi ta yi ta koma ta kwanta. Waƙar da ta fara rerawa. Shi dai Shirem ko ci kanka bai ce mata ba. Ci gaba ta yi da waƙarta. Sai ta tuno faɗan da malam ya mata ran nan da ya ce mata, "Uwata, in an yi sallar asuba karatun Alƙur'ani ake ba karatun Alƙur'ani ake ko istighfari. In an gama sai a yi azkar." Tashi ta yi ta fara istighfari, da ƙarfi take yi kamar mai karatun Alƙur'ani. Tana wasa da ‘'yan yatsunta. Shirem a zuciyarsa yake saƙawa, anya yarinyar nan ba ta da taɓin hankali kuwa? Ta ce tana mafarkinsa, yanzu kuma ta gama waƙa ta koma istighfari. Yana cikin tunanin ya ji ta koma azkar. Tana gamawa ta ce, ai gari ya yi haske yanzu. Waƙa ta ci gaba da rerawa. Shirem kamar ba a ɗakin yake ba, ko uffam bai ce mata ba. Ta gama yarintarta barci ya ɗauke ta. Shi ma Shirem bacci ya koma. Sai ƙarfe 7:30 ya farka. Shatu kam barci take. Mafarki ta kuma yi Shirem ya faɗa ruwa, ga wani mutum ya danne sa da jan ƙyalle. Yanzu ma bata ga fuskar mutumin ba. Shirem sauka ya yi a gado. Ya yi hanyar toilet yana murɗe ƙofar zai shiga. Da gudu Shatu ta yo kansa ta riƙe sa. Ta ce, "Hamma, kar ka shiga, wallahi za ka mutu in ka shiga. Don Allah kar ka shiga ka mutu." Da mamaki Shirem ke kallon ta, cikin muryar fushi ya ce, "Sake ni ko na wanke ki da mari." Ya janye ta daga jikinsa ya sa ƙafa zai shiga. Shatu ta sake riƙe sa ta ce, "Don Allah kar ka shiga, na roƙe ka." Kuka take sosai. Shirem ya ce, "Ko kina da taɓin ƙwaƙwalwa ne?" Kuka take tana riƙe da ƙafarsa ya ce, "Kin taɓa hauka ne?" Kukan da take bata kula sa ba. Bangaje ta yi zai shiga, ƙanƙame jikinsa duka ta yi tana kuka. Baƙin ciki ya gama cika zuciyar Shirem. Juyawa ya yi tana maƙale a jikinsa har suka je bakin gado ya ce, "Sake ni tunda ke 'yar iska ce, har kin iya riƙe jikin maza." Abin da Shirem bai sani ba shine abbansa ya saka masa tarko a bayi. Yana shiga ba zai fito ba. Buga ƙofar suka ji ana yi. Sake sa ta yi, Shirem ya ce, "Waye?" Daga waje aka ba da amsa da Taslim ne. Shirem ya ce, "Ina fatan lafiya." Taslim ya ce, "Zan sauka ne na ji kukan anty." Shirem ya ce, "Wace kuma anty?" Ya ce, "Amaryarka mana, bros." Kallon ta ya juyar da kai bai sake yi wa Taslim magana ba, don ya ga da renin wayo ya zo. Taslim ci gaba ya yi da magana amma Shirem ko ci kanka bai ce ba. Shatu ta ce, "Yaya Taslim, ina kwana?" Taslim ya ce, "Antinmu, an tashi lafiya?" Murmushi ta yi kamar wanda yake kallon ta, don ta ji daɗin ce mata antin da ya yi. Ta ce, "Lafiya." Taslim ya ce, "Na yi ƙasa, sai kun sauko." To, Shatu ta ce. Shi dai Shirem kaya yake dubawa cikin durowa. Yana ciro kaya ya nufi bayi. Ihu Shatu ta sa da gudu ta riƙo sa. Tsayawa cak Shirem ya yi da mamaki a kan fuskarsa.
Ko dai a garinsu ba sa wanka ne? Juyawa ya zai shiga bayi, da ƙarfi ta saka ihu wanda duk ya ratsa gidan har sai da Shirem ya tsorata. A fusace ya juyo ya wanke ta da lafiyayyun mari. Cikin fushi ya ce, "In na mutu kina da asara ne?" Bugo ƙofar suka ji ana yi, maman Shirem ce tsaye a ƙofar tana cewa, "Shirem, lafiya kuwa? Na ji ihun ‘'yata." Bangaje ta yi ya je ya buɗe ƙofar. Momi shigowa ta yi. Rusunawa ya gaida ta, ta ce, "Me ke faruwa ne?" Cikin jin haushi Shirem ya ce, "Wanka zan yi, amma wannan jidalin da kuka haɗa ni da ita ta hana ni yi. Wai in na shiga zan mutu." Momin Shirem ta ce, "Mutuwa kuma?" Shirem ya ce, "Ina ga yarinyar nan da taɓin hankali fa." Gurin da Shatu ke tsugunne tana kuka Mami ta ƙarasa, ita ma rusunawa ta yi ta ce, "'Yata, wa ya ce miki Shirem zai mutu?" Karkaɗa kai ta yi alamar babu. Momi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba zai mutu ba." Ta ce, "To." Shirem tsaki ya raba ta da jikin shi zai yi bayi. Caraf ya ji an riƙo ƙafarsa. Shatu ce ta riƙe ƙafar tana kuka tana magiya kar ya shiga. Wayarsa da ke kan miro ce ta fara ringing, ya ce, "Za ki iya saki na na ɗau wayar ne ko kuwa?" Sake shi ta yi. Ɗaga wayar ya ji na ya ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ga ni nan ina zuwa." Key ɗin mota kawai ya ɗauka ya ce, "Momi, sai na dawo," ya fita. Ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Ajiyar zuciya Shatu ta sauke, Momi ta ce, "Sai ki daina kukan tunda ya fita." Hawayen da ke fuskarta ta goge, Momi ta ce, "Tashi mu je ki gaida Abbanku kafin ya fita." Tare suka fita, suna sauka suka tarar da Abba zai fita. Dan shi dama ko breakfast baya yi a gida, sai lokaci zuwa lokaci. Abba ne ya ce, "Lafiya na ji ihu ɗazu a gidan nan?" Dariya Momi ta ce, "Shirmen Shirem da Shatu ne kawai." Murmushi Abba ya ce, "Ina Shirem ɗin?" Mami ta ce, "Ya fita." A ɗan razane ya ce, "Ya fita?" Momi ta ce, "I, ko akwai wani abu ne?" Cikin daburburcewa Abba ya ce, "A'a." Shatu rusunawa ta yi ta gaida shi. Cikin fara'a ya amsa, duk da yana cikin taraddadin ko Shatu ta gansa jiya. Amma kuma yana tunanin Shatu ba ta da ƙarfin wani abu ko tasirin da za ta gansa. Sallama ya yi musu ya fita. Shirem ma ya je kamfanin da yake aiki domin amsa kiran ogansa. Haka abubuwa suka ringa tafiya har dare ya yi. Yau ma abban su Shirem na tashi daga ofis gidan tsafinsu ya wuce domin halartar taron da za su yi ƙarfe 1. Shirem bai dawo gida ba sai ƙarfe 9:14 ya shigo. Ya samu su Taslim da Momi suna kallo. Mominsu ya gaida, sannan Taslim da Taslima suka masa barka da zuwa. Ɗaki ya wuce domin a gajiye yake. Kwance ya same ta tana bacci hankalinta kwance. Kallo ɗaya mata ya juyo da fuska. System ɗinsa ya ɗauko ya haye gado. Aiki yake cikin kwanciyar hankali har ƙarfe 12:30 yana zaune bai yi bacci ba. Abban su Shirem sun sha jini, sun ci naman mutane, sun yi maƙil. Duka 'yan ƙungiya sun hallara, kowa da jajayen kaya a jikinsa. Dodanniya ce a tsakiya da ƙarfi. Dodanniya ce a tsakiya da ƙarfi ta ce, "Ibrahim." Cikin rawar jiki abban su Shirem ya amsa. Ta ce, "Ka rabu da ɗanka, ka bari sai an zo bikin shekara domin jinin ɗanka mai tsada ne." Hannu na ga ta yarfar, guguwa mai ƙarfi ce ta lulluɓe su, ba ka jin komai sai sautin dariyar dodanniya. A daidai lokacin Shatu ta kurma ihu, ta farka, da gudu ta nufi Shirem da ke zaune kan gado, ta ce, "Hamma, wata mata, wata mata, ka taimake ta, tana buƙatar taimakonka." Bayan guguwar ta lafa, jini na gani a tsakiyarsu cikin ƙwarya. A daidai lokacin da na ga ƙwaryar jinin, a daidai lokacin Shatu ta ƙanƙame Shirem tana, "Sun kashe ta, wallahi sun kashe ta." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.